Cewa menene matsayin waɗanda ba sa ɗaukan azumi tare da mutane? Hukuncin wanda baya ɗaukan azumi tare da mutane a shari'ar musulunci ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisi ingantacce wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu yawma tasumuna nas. Ku ya azumi ranan da mutane suke yin azumi, wa aftiru yawma yuftirun nas, ku yi sha ruwa a ranan da mutane suke shan ruwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara hadisi da yake Muslim, ya ce inna ummatan ummiyatan la naktubu wala naqra, ya ce ash-shahru hakaza fa hakaza. Manzo Allah ce mu al'umma ce wacce take ummiya, ni inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bana iya gani in rubuta ko in karanta, iyaka Allah yi ne mai karatu haka, mu'jiza ne wannan ma. Yace to wata yana kan kasance ne hakaza fa hakaza, ko ya kasance 29 ko 30. So saboda haka hakki ne akan dukkanin musulmi, idan aka ce an ga wata ya ɗauki azumi, idan aka ce ba an ce an ga wata ya ajiye azumi, ba ya ce sai ya ga watan a sama ba tukunna. Hakkin ganin jinjirin wata Allah bai kallafa ma wani wa dukkanin al'umma musulmi kowa sai ya gani ba. Saboda ranan da aka ga wata ayi azumi, ranan da aka ga wata a ajiye azumi. Yawa. To kuma kaga ba za a ban abin rofuli haka ba. Sarkin musulmi yake da hakkin sanar da mutane. Idan ya ce an gani, an gani, shi kuma to ya ji tsoron Allah, in an gani ya sanar da mutane an gani, sai a ɗauki azumi. In an gani ya ce an gani, in ba a gani ba mutane su ƙara azumi ko kuma a ƙara kwana ɗaya kafin a ɗauki azumi. Idan ya kuskura ya je lahira an ga wata ya ce ba a gani ba, ko an gani ko ba a gani ba ya ce an gani saboda ya daidaita mu da Saudiya ko wani abu makamancin haka, zai bayani gaban Allah, zai bayani gaban Allah. Yawa. Saboda haka shi yasa kaga hakkin ganin wata yana hannun shugaba ne ai. Kuma tunda muna da wakili na sarkin musulmi, duk da ma dai ya tsaya yayi abin da ya kamata ba shi yake yi ba. Yanzu ga musulman da ake kashewa a Sokoto da Kebbi, ni dai ban ji sarkin musulmi ya fito ya zo ya yi magana da voice ɗinsa na matsayinsa na sarkin musulmi ba. Kuma wakiltan jama'an da ake kashe wannan fa a kusa da shi suke. Ana bandit ɗin mutane, ana kidnapping ɗinsu. So alal aƙalli ba sai lokacin ganin wata ne zaka fito ka zo ka mana magana ba. Ba sai a lokacin da aka ga wata da ka fito a ji sautinka ba, a'a, ina sautinka akan mutanen da ake kashewa. Ko da kana aiki ta ƙasa, akwai buƙatar sarkin musulmi ka fito ka zo kai bayani mutanen da ake kashewa ba fa dabbobi ba ne, ƴan uwanka ne, musulmai waɗanda kake wakilta. Garuruwa an ɗaga su da yawa a yankin Sokoto da Zamfara, kuma su ma fa musulmai ne, tsakanin kama da su babu nisa. Haka ake wakilcin musulunci. Sarkin musulmi baya shiru yana gani ana kashe ƴan uwansa. Sarkin musulmi baya shiru yana ganin jinin ƴan uwa Musa musulmai, jinin waɗanda yake wakilta musulmai yana gudana. Baya shiru, dole yayi magana, dole yayi magana, dole yayi magana. Saboda haka ya kamata ita wato ainihin Sultan Council su duba wannan al'amari, ya kamata su fito su yi magana, su sa fureja. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su sa mata fureja. Musulman da ake kashewa ya isa haka. A ɗauki mataki, in ba ka ba za mu yi ƙaran gwamnatin tarayya. A ɗauki mataki, in ba ka ba za mu yi ƙaran gwamnatin jiha akan jinin musulmai da muke wakilta da ake kashewa. Yawa. Amma la hayata liman tunadi. Yawa. Sai dai a kima rawani, a ɗauko alkyabba, a zo a zauna, a fita a mota, a sha AC, a dawo office AC. Wannan ba shine wakilci ba. Wakilci na ƙwarai shine a tsaya akan me? A tsaya tsayuwan daka, a kwato wa mutane hakkinsu, a kyautata wato ainihin su kyautata zamantakewar su, a tsara jinin su. Manzon Allah ya ce wato ainihin almuslimu alal muslimi haramun, musulmi akan musulmi haramun ne wa'annan abubuwan akan sa, damuhu jininsa, a tsare masa jininsa. Yawa. Wa maluhu, dukiyarsa, a tsare masa dukiyarsa, kada a bari ƴan bandit su ƙwace, kada a bari ƴan fashi su fauce, kada a bari ƴan kidnapping su karɓa. Dole ne a tsare masa wannan. Kana sarkin musulmi dole ka tsare wannan. Wa irduhu, mutuncinsa, dole ne ka tsare masa mutuncinsa. A matsayinka na sarkin musulmi ba za ka bari a zo a ɗauki yarsa a je a yi zina da ita a dawo da ita ba. Ba za ka bari a zo a saci matarsa a je a yi zina da ita mata ciki a dawo da ita ba. To wani irin wakilci kenan ake yi? To tun kafin kiyama ta tsaya ka yi nadaman rawanin da kake ɗaurawa, ka tashi ka tsaya akan abin da ya kamata ka tsaya akan sa. In ba haka ba za ka amsa gaban Allah. Za ka je gaban Allah za ka amsa wannan. Yawa.
Saboda haka wakilcin sarkin musulmi ba a ganin wata ba ne kawai. Wakilcin sarkin musulmi ba kawai a hawan daba ba ne. Wakilcin sarkin musulmi ba a wai ranar zagayowan aihuwan Usman bin Fodio yayi shekara 200 da wani abu ba ne ba. A'a, ba akan daba ba ne ba. A'a, wakilci ne akan a tsare mana mutuncinmu, wakilci ne akan a tsare mana jininmu, wakilci ne akan a tsare mana dukiyarmu. Haka manzon Allah ya faɗa, mu musulmai ne kuma kai sarki ne na musulmi. To ya kamata sarkin musulmi wannan saƙon ya kai masa, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya sani Allah madaukakin sarki zai tambaye shi. Yawa, jinin musulman da ake zubarwa Allah zai tambaye shi akan wannan. Shugaban ƙasa Allah zai tambaye shi akan wannan. A gwamnatin da aka yi muslim muslim ticket ake zubar da jinin musulmai haka, Allah zai tambaye ka akan wannan. Yawa, tukucin da aka ba mu kenan. Mun tsaya mun sha rana mun kawo mene muslim muslim ticket. To tukucin da da ba mu shine mene? A zubar da jinin mu, a sace matayen mu, ko a yi tallan dukiyar mu, shine tukucin mu. To Allah zai muku tambaya akan wannan. Yawa, daga kan shugaban kasa zuwa vice president Allah zai tambaye ku dukkan ku. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin Ka'aba tana da kima, amma ran musulmi ya fi ta kima. Da a rasa ran musulmi guda ɗaya gwanda Ka'aba ta rushe. Yawa, saboda haka ya kamata ku shiga taitayinku. Yawa, ku shiga taitayinku. Ran musulmi ba abun wasa ba ne ba. Yawa, ran musulmi ba abun wasa ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala, sai ranar Talata idan Allah madaukakin sarki ya samu na cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa متقبلا. Akwai wani bawan Allah da yake neman ayyuan uwa musulmi su sashi cikin addu'a saboda jinya da ɗansa yake ciki. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan yaro nashi lafiya. Dukkanin wani majinyaci cikin majinyata musulmai Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya akan wanda muke da shi, kuma Allah ya ba mu dama da ikon moran lafiyar mu yadda ya dace. Akwai bawan Allah da ya turo mana da ɗaya cikin abubuwan karatu wanda muke yin karatu da su. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa a cikin mizani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarsa, shi ma Allah madaukakin sarki ya yalwata masa wato ainihin dukiyarsa, Allah ya sa masa a cikin mizani gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Matsala da muke fama da shi na 'yan bandit da 'yan kidnapping, Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa. Allah ya maida al'ummar musulmi kan tafarki wanda yake na ƙwarai, ya daura su akan tafarki na ƙwarai. Allah ya maida mu kan tafarki na ƙwarai, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Talata idan Allah ya kai.